Faransa, inda wani mutum mai kimanin shekaru 65 a duniya da ya kware wajen kirkire-kirkire ya kawo ƙarshen matsalar da ake samu idan tusa ta subuce a tsakanin mutane. Tusa dai, wacce ko sunanta ba kasafai ake jin daɗin faɗa ba, ta zama wani sanadi na jin kunya tsakanin mutane. Subucewar rihi, musamman ma idan wanda kake jin kunyarsa, kan zama wani abin takaici da ke jawo zubewar kima tsakanin mutane. Galibi dai hamami da ɗoyin tusa shine ke jawo wannan matsala. To amma binciken baya-bayan nan da Christian Poincheval ya yi zai iya magance ko rage matsalar kunya idan an rigaya an saki rihi a tsakanin mutane. Domin kuwa ya ƙirƙiro wata ƙwayar kapsul wacce idan mutum ya sha, duk tusar da zai saki sai dai a jita tana ƙanshi mai daɗi. Wannan mai bincike ya samar da ƙanshi daban-daban wanda mutum zai zaɓa ya darje. Kana iya sayan kapsan da zai sa rihin ka ya dinga ƙanshin cakulan ko citta-citta ko kuma ƙanshin fure. Mr. Poincheval ya ce ya fara tunanin kawo ƙarshen kunyar da rihi ke haddasawa ne tun cikin shekarar 2006, lokacin da yake cin abinci a wani ɗakin cin abinci, kuma aka samu akasi, abincin ranar ya haddasa ruɗewar ciki ga mahalarta gidan abincin. Nan fa aka yi ta sakin ja'irar har ta kai an kai ga jin kunyar juna, kowa na sinkewa. Ya ce wannan magani nasa baya ga sarihi ko tusa ta yi ƙanshi, sabon maganin yana kuma ƙara inganta lafiya. Tuni dai aka fara sayar da wannan kapso akan dalar Amurka 23, kwatankwacin naira 7,200 kowane fakiti, wanda yake kunshe da kapso 60. Sai dai wata marubuciya ta wallafa cewar wannan kapso fa bai biya mata buƙata ba, sannan kuma ya haddasa mata ciwon ciki. Don haka sai dai a yi hattara kada garin neman gira a rasa idanu.